Nan a cikin tunaninta, ki faɗa mata sanda zuciyata ya kamu da ita, sannan kuma ki faɗa mata irin sanda zuciyata yake mata har yi karyewar da hawa yake zuba daga cikin idanuna. Ba za ta taɓa yarda da ni ba har sai kin faɗa mata gaskiyan al'amari.
To ni ai ban san abin da ke faruwa ba, don ni ku riga kun ɗaure min kaina. Ban san to me zan ce a cikin wannan maganar naku ba. Me kuke nufi?
Zinat, ki faɗa mata dukkanin abin da ya faru. Don Allah ki faɗa mata.
Ka gaya mata, ka faɗa mata kawai.
Tun daga ranar da muka fara haɗuwa da ita.
Ai ku tana yawan zuwa gidan nan. Allah ne bai za ku haɗu da ita ba.
Amma kuma me yasa ban ganta a duk shagalin da aka yi na bikin ku ba?
Ai baka je walima ba. Kuma ita ba ta zuwa fati. Haka halinta yake. Shi yasa ba ku haɗu ba. Wannan dalilin yasa mahaifin yake bala'in santa. Ta zaɓi ta zo garin nan ta yi karatu saboda kada a gane cewa ita 'yar sarauta ce. Ta ajiye motarta a gida da komai nata, ta zo cikin 'ya'yan talakawa ta yi karatu domin ta ji daɗin samun ilimi mai amfani. To, ni zan shiga. Idan kun gama, ki tashe ni.
Ni dai kar ka haɗiye ni. Irin wannan kallo haka?
To ai sai ki rama. Tunda ke dukkanin abin da aka yi miki sai kin rama.
Ai ni ka san idan na tashi rama ba da kallo zan rama ba, sai dai in ƙirƙiri wani abun in rama da shi.
Yaranmu ta faɗa miki halin da na shiga dalilin ki. Ita za ta yi shaida ta. Sai gashi Allah ya turo ki a lokacin da hawaye bai gama zuba daga idanuna ba. Sai dai na tabbata zai wahala a ce ki amince da mutum mai halayya irin tawa. Domin halayya ta da taki sun yi hannun riga. Amma kuma ina roƙonki don Allah Zinat ki ceci rayuwata. Ki sani cewa ba ni da wani buri da ya wuce mallakar ki a yanzu.
Allah ko?
Zinat, ki bar wasa don Allah. Don Allah ki amince da ni. Ni kuma na yi miki alƙawari zan zauna da ke a irin halayyar da kike so da kasance. Zinat, baki ce kome ba.
To wai me kake so in ce maka? Ni faɗiya mace ce an sanni da kunya. Ko so kake in buɗi bakina in ce maka ina amince? A'a, ba za a ji haka daga bakina ba, sai dai ka karanta daga zuciyana ko daga fuska.
Anti Jamila. Antina. Wai na ta shiga ne.
To sai ina kuma?
Sai makaranta. Tun daga ƙasa fa nake ta kwala miki kira, amma kika bani kawai sai ihu na nake.
Ina nan falon zaune. Ina huta ina kallo. Falon da idan ka tashi auro matarka nan za ka kata mu zauna tare. Nan ka san nan za ka zauna.
Not too bad. Ni zan tafi makaranta.
Yau kuma haka za a fita da sassafe? Karin kumallon ma da aka saba ba za a yi ba?
Yau a makaranta zan karya. Kuma kin fi kowa sanin abin da nake so in fara karyawa da shi.
Me kenan?
Fuskar Zinat. Dan sai na ga fuskanta zan iya yin komai yau a makaranta.
Masoyan asali. Soyayya. To shikenan. Dan ka san yau yayin ka zai da ni zan fara mai albishir a cikin gidan nan.
Yauwa. Anti Jamila. Dama ina so roƙi ki wannan alfarma. Dan Allah dan Annabi. Kada ki gaya wa Yaya Suleiman wannan maganar.
To me yasa? Abin farin ciki ne fa.
Na sani na farin ciki ne, amma ina so in surprising din shi ne. Ina so in bashi big surprise ne kawai, tunda kin ga kullum gwarin da yake min ba zan samu mace yar gidan mutunci yar kaza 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 ba. Shine nake so in mai wannan surprise din. Ba na so kowa ya gaya masa in ba ni ba. Kuma kin san mai martaba ba zai taɓa yadda da maganar aure na yanzu ba. Ko kula ni ma ba zai ba. In short, na mai martaba ya ji zancen nan ma ni tashin hankali ne a wurina. Saboda haka ba na son kowa ya sani daga ni sai ke sai ita. Please promise.
To shikenan, ba zan faɗa ba sai har lokacin da ka kai niyya da kanka ka gaya mishi.
That's my auntie. Sai na dawo, ina sauri. Zinat tana jira na.
A'a, kai, abin nema fa ya samu.
Ina jin ka. Mene kake gani?
Shin da gaske ne abin da nake kallo?
Na gani mana. Tsoro da ke faɗa ni ma kai gani ya ci ubana, ka san halin shi.
Wai da gaske ne abin da nake gani mafarki ne ko gaskiya?
Mene?
Zinat ce fa da Faruk, mutanen da ake gaba ba a shiri. Yau ka gansu tare cikin nishaɗi, ana wasa ana
Na gan su ni ma, tsoro muke faɗa kai ci ubana, ka san halin shi.
Kin ga yadda mutane kowa ya bar abin da yake yana kallon mu ko?
Ni ma dai haka na gani.
Mamaki suke yi saboda sun gan mu yau ba faɗa, babu komai a fuskar mu.
Misali kenan na tabbacin Allah na iya fitar da matacce a cikin rayayye, ya kuma fitar da mai rai a cikin matacce, ya kuma jirkiɗar da soyayya ya koma ƙiyayya.
To ina roƙon Allah da yarda Allah ta mu ta riga ta canza kenan, ba za ta kuma sauyawa ba har abada.
Me za ka yi?
Wallahi idan na ci abinci, idan ban sha sigari ba sai in ji kamar abincin ba a wani amfani da zai yi.
Gaskiya ba na son warinta ko kaɗan, kuma a duk lokacin da na ji warinta ya dame ni, nakan ji na tsani mai shanta.
A duk lokacin da na kalli kwalin sigari sai in ji na samu nutsuwa da wani farin ciki a cikin zuciyata. Amma yau ɗaya da kika nuna baki santa kuma kin tsani mai shanta, sai na ga ta zama baki a fuskata. Zinat, ina so ki sani cewa duk duniya babu wanda nake so fiye da ke. Saboda haka na yi miki alkawari daga yau, in dai sigari ne da duk wani kayan maye da nake sha, insha Allahu na batta. To ai ma dai na kusan huta da wannan gwada da kuke yi. A duk duniyar nan za a yi alfahari da shi kuma za a kafa misali da shi.
Ka san ko me kake faɗi? Kana nufin cewa masarautarsu ta fi masarautarsu Jamila martaba? Mata ta faɗi gidan sarautar Zazzauci. Shin ka manta irin daraja da kuma martaba da gidan sarautar Zazzau ke da shi a faɗin ƙasar nan?
Ya bar maganar nan kawai. Kai kanka da ka san matar da zan aura, wallahi uffan ba za ka ce ba.
Naji, ni dai abu ɗaya da na sani shine ban yarda cewa akwai mata da tafi mata ta kyau ba. Musamman irin matan zamani. Na duba gaba ɗaya na ga babu wadda ta kama kafa ta ma balle tafi ta kyau.
Wannan gaskiya ne mijina. Dama kuma akwai albishir da nake so in maka.
To.
Tsokaci.
Dan Allah dan Annabi ki ba mi haka da ke ba. Lokaci bai ba, dan Allah ki wani magana. Lokaci ai.
To menene in ban da abinka? Ai abin alheri.
Ya dai?
Wai Allah.
Ya kai lafiya? Faruk! Faruk! Kira direba. Kira direba da Allah. Jawo mota, jawo mota maza.
Yaya, wai ni dama haka haihuwa take ne? Tun jiya da daddare muke a nan gurin, gashi har gari ya waye. Ko motsin ta ba a ji.
Ki kwanta da hankalinki mafi. Wani lokacin haka haihuwa take zuwa. Sai kiga an yi dogon naƙuda. Ba mamaki dogon naƙuda take da shi ita.
Allah ya sauke ta lafiya.
Nurse, nurse. Doctor. Ta haihu ne? Ina yaron?
Ba ta haihu ba.
Kai ne mijinta?
Ni ne mijinta.
Ina son ganin ka yanzu a ofis saboda ina so za ka samun hannu a takarda.
A kan me?
Da ita da abin da yake cikin duka sun jigata, ba za ta iya aihuwa da kanta ba.
Doctor, da Allah ka tabbatar min da cewa matata za ta fito lafiya. Da Allah.
Wannan ba lokacin magana nan ba ne, ka same ni a ofis.
Kun ga, ku kwanta da hankalin.
Sauka lafiya. Bari na shi na zo.
Doctor, ya, ta sauka?
Alhamdulillah, an samu namiji kuma yana cikin ƙoshin lafiya.
Mata ta kuma fa?
Matarka ba ta samu ganin abin da ta haifa ba. Sai dai
Me faru da matata?
I'm sorry.
Doctor, me kace ya faru da matata?
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Faruk.
Yaya?
Na'am.
Yaya?
Faruk, mafarki nake.
Ka yi haƙuri yaya. Ba mu da ikon kashewa, kuma ba mu da ikon rayawa.
Haba Jamila. Me yasa biki jira ki ga ɗanki ko da so ɗaya ba? Ko da ba su ba shi ba.
Yaya, dan Allah ka daina irin waɗannan maganganun, kada ka aikata zunubi. Ubangijin da ya halicce ta ya fi mu santa, kuma shi ya ɗauki kayansa. Ya fi mu sanin dalilin da ya sa ya ɗauke ta.
Na daina Faruk, na daina. An kai ta.
Ba a kai ta ba, yanzu ake mata sutura.
Faruk, mu je. Mu je don Allah in sa ta a kabari da hannuna. Da yarda Allah yau aljanna za ta yi baƙuwa.
Hobby, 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 hobby. Hobby, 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 hobby.
Yaya, don Allah ka daina yi mata kukan nan haka. Addu'a ya kamata mu yi mata. Yanzu ba kuka take da buƙata ba, ta fi buƙata addu'a akan kuka.